To fa jama'a, a yanzu haka ƙididdigar da aka yi da binciken da aka yi a duniya gaba ɗaya, a yanzu haka an tabbatar da cewa wa'anda suke 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne cikin musulmai. A cikin musulman duniya, 'yan ɗariƙar Tijjaniya yanzu haka sun kai mutum miliyan 600. Mutum miliyan 600 a cikin mutane musulmai da ake da shi mutum biliyan 2 da 'yan kai. Yanzu haka 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun kai mutum miliyan 600. Wanda ya nuna cewa ɗariƙar Tijjaniya tana ci gaba da haɓaka, tana ci gaba da samun magoya baya sosai a faɗin duniya. Insha Allahu ‘yan uwa, ku biyo mu yanzu, insha Allahu za mu sada ku da Sheikh Dr. Umar Kani a cikin cikakken bayani da ya a game da wannan da kuma sauran bayanai da ya yi.
Mata ma sun yi haƙuri, ai akwai sako da za a gaya gwamnati. To, akwai sako da za a gaya gwamnati. Mu Tijjanawa a wannan lissafi da muka yi ko sati 3 ba a yi ba, yanzu a duniya mun kai miliyan 600. Yanzu mun kai miliyan 600 yanzu a duniya. Wannan Tijjanawa kawai. Wannan ne yasa babu ɗariƙar da ake kaiwa hari kamar mu. Kun san me yasa? Za mu iya kafa ƙasa. Dan Saudi Arabia ba ta kai mutum miliyan 600 ba. Najeriya mutum miliyan nawa ne? 200 ne, ba ta ma miliyan 300 mun ninka ta. Sauka za mu iya kafa ƙasa. Yanzu a Kano baka isa ka ce ga adadin 'yan Tijjaniya na haƙiƙa ba ga masoyan 'yan Tijjaniya. Baka isa ba. Ya kamata gwamnati ta sani. Mu tarbiyyar da aka yi mana shi ne, wallahi zaman lafiya. Zaman lafiya. Zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya. To amma fa mu kamar da na sha faɗa wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in banda sahabbai ba mai wannan ƙarfin zuciya, mutum ya shaƙe wuyan manzon Allah. Sayyidina Umar ya tashi zai buge shi, Umar ya ce a'a, annabi ya ce ya Umar zauna, ce ni ke min nasiha in biya shi bashin. Kuma annabi ya ce Umar je ka gida ka biya shi bashin, ku tafi tare. Kun san misalin abin? Kamar ni ne, kamar kai ne, ka zo ka tadda wani ya shaƙe babanka, yana kunduma masa 20, yana bin sa 20,000. Ka dunkula hannu sai ce a ba bashi yake gina. Sai ce ku tafi da shi, ku je gida ka bashi 20,000 nan. Sai da na Rasulullahi ya ce Umar ka ƙara masa, sai a ce in ka bashi 20,000 ƙara masa 10,000. Tsakaninka da Allah in kuka shafa na ya zaku da shi. Za ka biya amma zai ji a jikinsa ko? Haka ne? Wallahi abin da ake nema a mai da mutanen Kano kenan. Ana haƙurin, ana haƙurin, ana haƙurin. To sanda abu zai lalace, wallahi ba wanda zai isa raba mutane. Ka guji taɓa aƙidan mutane. Duk inda ka ji ana rigima, shi yasa ba ma so ana cewa siyasa aƙida. Idan siyasa ta zama aƙida, kashe kashe fa ake yi ba. Shi yasa lallai gwamnati ta fito da tsari. In dai Saudi Arabia tana da ikon da za ta kafa dokokin addininta, ka je Morocco suna da ƙa'idodinsu. Nan ba ma Nijar ba ma, ai ka ce Nijar ba musulmi daga baki ɗayansu. Da garin nan ina? Ba ma Burkina Faso ba. Duk dai wani gari ne nan dai haka ne, shi musul wannan dai haka suna da doka. To dan me yasa mu ba za a yi wannan dokar ba? Ya kamata gwamnati ta fitar da doka, ai tsari kyakkyawa, ba ana ka karantarwa ba, amma akwai tsare-tsaren abubuwa. Duk abin da zai taɓa janabin manzo Allah, kakka faɗe shi, domin hadisan malaman sun faɗa haka. Malaman sun faɗa haka. Na yi rubutu da yawa, na so da mun ci goma ya bani, amma da mun karanta wuraren da malamai suka faɗa a ƙa'ida idan za ka karanta hadisi ya taɓa janabin manzo Allah, an ce kaka karanta shi. In za ka karantar da mutane abin da zai sa musu kokonto ko zai sanya musu wahami akan wani abu na addini, malaman hadisi sun ce kaka karantar da shi. Sannan magana muka sha faɗa, ka kai magana kan iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda aka samu karo tsakanin hadisan manzo Allah guda biyu, ɗaya ya ɗaga darajar manzo Allah, ɗaya yayi alamun sauke darajar manzo Allah. To wanda ya sauke din shine marjuhi, wancan shine raji. Wannan ka'ida ce a usulul fiqh. Shi Shi yasa muke cewa hadisi ko ya inganta, in ya taɓa darajar manzo Allah, ba za mu karɓe shi ba. Wannan ƙa'ida ce fa ta malamai, ba wai da ka muka wannan maganan ba. Saboda ya kamata matasa ku kuma, tunda an ce muna zaman karatu, to ku taho ku karatu. Social media ba ilimi ake koyarwa ba. Abin yana ɓata mana rai. Yanzu kaga an cika masallaci,